أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Lahadi, shekara ta 1442 Hijiriya, wanda ya daidai da 21 ga watan uku, shekara ta 2021 miladiya. Muna cikin littafi na Masawi'ul Akhlaq wa Atharaha alal Umma, wato miyagun ɗabi'u da kuma sakamakon miyagun ɗabi'u akan al'umma, na Dr. Ustaz Dr. Khalid bin Hamid Al-Hazimi hafizahullah. Za mu tashi shafi 19, Dawabitu al-Masawi al-Khuluqiyya, wato ƙa'idoji na miyagun ɗabi'u. Addabit, in aka ce addabit, wancan dawabit jam'i ne na addabit, huwa ma yahzimu shay wa yutawwiquhu wa yaj'aluhu rahinu quyudihi, shine abin da zai hada abu ya ɗaure shi a wuri guda, wanda zai zama wannan mutum, wannan abun, wato an rataya shi ne ko an jingina shi ga wannan abun, shine ma'ana addabit. Wa amma ad-dawabit al-masawi al-khuluqiyya فالمقصود بها المقيدات والمحددات السلوك المنحرفة, wato shine abubuwan da ake ganewa iyakoki na ɗabi'u wanda yake karkatattun ɗabi'u, shine ma'anansa kenan. Wato in aka ce muƙayyadat, abubuwan da ake gane miyagun ɗabi'u da kuma iyakoki na miyagun ɗabi'u, shine malam yake magana anan. Yana yanzu mana ta'arifi ma'anan addabit. Fa idza akhalla al-insanu fi sulukihi bi hadhihi ad-dawabit al-mujtami'a, idan mutum ya wofintar da ɗaya daga cikin waɗannan al'amura da aka ambata da suke tare a nan gaba ɗayansu, au munfarida, ko ɗaya daga cikinsu, asbaha sulukahu munharifan, sai ya zama ɗabi'ansa ba daidai yake ba, ya samu wato matsala a wajen ɗabi'a. Hatta wa in kana zahiru suluki mahmudan, ko da a bayyane ana gani waɗannan ɗabi'u ɗabi'u ne kyawawa, to amma tun da a ƙarƙashin ƙasa ko kuma a cikin zuciya ɗabi'un ba kyawawa ba ne, to zai zama munharif, wato ya karkata daga ɗabi'u kyawawa. Kama yattadihu min ad-dawabit al-atiya, kama yadda za mu bayani zai zo a cikin al'amura da malam zai kawo mana ɗaya bayan ɗaya. Awwalan, na farko akwai ad-dabit al-manhaji, wato ad-dabit, ƙa'ida na idan mutum yana so ya gane ɗabi'an da yake kai abu ne mai kyau ko mara kyau, to shine ake kira ad-dabit al-manhaji. Daga ina zai gane kaza yana da kyau, kaza bayi da kyau? To in ya bi wayannan ka'idojin, to shine inda malam ke faɗi, yuqsadu bihi muwafaqatu suluki al-akhlaqi li manhajil kitabi was sunna. Mutum idan zai bi wato kyawawan ɗabi'u yake so ya nemo ko kuma yake so ya aiwatar da su, to ya bi manhajin Alƙur'ani da manhajin sunna, domin Alƙur'ani ne da sunna za su gaya ma mutum kaza da kyau, kaza ba kyau, ba wayonsa ba, ba dabaransa ba, ba al'adansu ba, ba dai kuma irin yanayin yadda yake rayuwa ba. A'a, manhajin Ƙur'ani ne ake gane wannan kaza da kyau, kaza bai da kyau, ba yanayin tsari na rayuwa na yau da kullum. Shine ma'anan adhabitu almanhaji kenan. Ƙa'ida guda ɗaya ne: idan kaza misali a shari'a bai da kyau, ko a al'ada yana da kyau, to wannan abun sunansa mara kyau. Idan abu yana da kyau a addini, to ko da a aƙida, a al'ada bai da kyau, to abun sunansa mai kyau ne. Domin akwai wasu abubuwa za ka ga al'adu ne suke kyamansu, addini bai kyamace su ba. Wasu abubuwa kuma mai sunansa al'adu, a al'ada ba matsala, amma kuma a addini bai da kyau. To babit da za a gane sai a koma shari'a, domin shine shari'a za ta faɗi kaza yana da kyau, kaza bai da kyau. Shine al-dabit al-manhaji kenan. Ana nemo Manhajin Alqur'ani da sunna. Fal aslu fi dhabit al akhlaqi al mahmud al iltizam as suluki bil fada'il al khuluqiyya wifqa ma jaa biha al islam. Shine mala abin da yake faɗi kenan. Abin yadda ake gane cewa wane ko ɗabi'a kaza mai kyau ce, ɗabi'a kaza abu yabo ne, ko kuma ɗabi'a kaza falala ce, ko kuma wannan yana da ɗabi'u kyawawa, shine abun ya dace wifqa ma ja'a biha al-islam, an dace da abin da musulunci ya zo da shi. To sai ka ga wannan ɗabi'a sai a kira ta ɗabi'a ce mai kyau. Kowa ne yana ɗabi'a, kyawawan ɗabi'u. Wa asalu dhabit lil masawi al khuluqiyya mukhalafatu al iltizam bil fada'il al khuluqiyya wal ityan bi adadadiha. Sa'annan asalin da za a gane miyagun ɗabi'u shine a ga mutum ya saba malizimtan wato ɗabi'u kyawawa da kuma zuwa da kishiyansu. Malai zai kawo mana misali a nan a dunkule, kuma zai zo ya yi tafsili a kansu. Ta ya za a gane haka? Mutum ya saba ma ɗabi'u kyawawa, misali ya saba ma gaskiya. Me saɓanin gaskiya? Sai ya yi ƙarya kenan. Ya saba ma amana, sai ya yi ha'inci. Ya saba ma abin nan biyayya ga iyaye, sai ya saba musu ɗin. To shine wannan kenan na ne babiɗi da ake ganewa, wato a yi a mukhalafatul iltizam, mutum ya saba ma lizimtan bil fada'il al khuluqiyya, ɗabi'u kyawawa, wal itiyanu, mutum ya zo bi adadadiha, da kishiyan kyawawan ɗabi'u. Ai huwa irtikabu adadadi al fada'il al khuluqiyya, shine mutum ya aikata sabanin kyawawan ɗabi'u, aw mujawazatul haddi fiha, ko kuma wuce gona da iri a wajen kyawawan ɗabi'u, domin ana iya wuce gona da iri a wajen kyawawan ɗabi'u. Malam zai kawo mana misali akan indiya ake wuce gona da iri a kyawawan ɗabi'u. Awil qusuru anha, ko kuma mutum ya taƙaita, wato ya an ce ya kasa daga abin da yake kyawawan ɗabi'u. Wa tafsilu zalika fi ma yali, ga bayaninsa a nan. Irtikabu number 1 kenan, irtikabu abadadil fada'il khuluqiyya, mutum ya aikata saɓanin kyawawan ɗabi'u, ga sunan. Wa huwa alal ijmali, a dunkule, bazalul adha la kaffuhu, mutum ya dinga cutar da al'umma ba kame kansa daga cutar da al'umma ba, domin akwai abin da ke kira kafful adha. Ko kafful adha shine kame cutar da al'umma. To shi sai ya zama ɗabi'ansa bazalul adha ne, cutarwa yake ta yaɗawa, yake ta watsawa. Zai yi cutarwa na harshe, zai yi na a aikace, zai yi a aƙidance, zai yi duk irin wannan. Shine bazlul wato adha, watsa cutarwa, la kafuhu, ba kamewa ba. Shi yasa ake imadatul adha ani tariqi, maimakon in ya ga gaya a hanya ya cire, shi haƙa rami ma zai a hanya don in wani ya zo ya faɗi. Kaga wannan bazlul adha ne. Maimakon ya kawo da ƙaya ko ya sare ice, kawa yake yi ya rufe hanya. Kaga nan ana kiran shi bazlu al'adha la kaffuhu. Wa man unnada la bazluhu, da kuma hana alkhairi. Annada ma'anansa alkhairi, la kaffu la bazluhu, ba kuma watsa alkhairi ba, domin musulmi ko kuma mutum ana so ya dinga aikata alkhairi, ya yi ma mutane abin da ya zama alkhairi. To sai a ce yana bazlun nada, yana watsa alkhairi ga al'umma, ya yi musu nasiha, ya yi sulhu in aka samu matsala, ya yi hani daga mummunan abu, ya yi umarni daga abin da yake mai kyau, ya bayar da abin da yake da shi, sai ya ce yana bazalu annada. Amma in yayi saɓaninsa, to ya zama abin da yake yi kenan wato man unnada, yana hana yin alkhairi. Shine wa yamna'unal ma'una, shi bai yi ba kuma yi ƙoƙari ya hana wani. To kaga ya aikata saɓanin fada'ilul al-khuluqiyya kenan. Warraddu ala al-adha lahtimaluhu, da kuma mai da martani akan cutarwa, ba ɗaukan ɗawai, wato juriya ba, ba haƙuri ba. Shine raddu ala al-adha. Idan aka cutar da mutum, shi ce sai ya mai da martani, sai ya rama, sai ya yi kaza. To kaga wannan bai yi fada'il al-khuluqiyya ba. La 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 lahtimaluhu, abin da ake so musulmi ya zama yana yahtamilu al'adha, yana ɗaukan cutarwa. Aka cutar da kai, kai haƙuri, in ma da magana, in ma da aiki, In ma da harshe ko da wani abu, sai ka ɗan yi haƙuri. To shine ka yi ihtimalu al'adha. Shi yasa Luqmanu yake gaya ma ɗanka, wa amur bil ma'ruf wa nha anil munkar, sai wasbir alama asabaka, kai umurni da abin da zai same ka. To musulmi ko kuma khuluqul fadil shine mutum ya zama yahtamilul adha, yana ɗaukan cutar wanda mutane suke masa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan kai haƙuri da cutar wanda mutane suke maka, to kaman kana ɗauko toka mai zafi ne kana watsa musu, kai zaka samu natsuwa, su ne za su zama cikin damuwa. To kaga wannan muguwan ɗabi'a ce, ya ce duk abin da aka masa sai ya rama. Wa ubusul wajhi la talaqatuhu, mutum ya zama yana ɗaure fuska ga al'umma. In ka haɗu da mutum sai kaga ka ɗaure fuska, daga abasa wa tawalla. La talaqatuhu, baya sakin fuska. Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sadaka ma ga dan uwanka musulmi ka dinga sake masa mai fuska, sadaka ne sakin fuska ga musulmi. To shi yana yin abus maimakon at-talaqa. Wa ala tafsil, ce a dan a bayyane a yi bayani a kansu daki daki, shine ya zama al-kadhibu badalus sidqi, mutum yayi ƙarya a maimakon gaskiya. Wal khiyanatu badalul amana, ha'inci a maimakon amana. Wal uquq badalul bir, saba ma iyaye maimakon yi musu biyayya. Wal jaza'u badalus sabar, raki maimakon haƙuri. Waz zina badalut ta'affuf, yin zina maimakon ya kame. Wani hau zalika. Kaga wayancan duka kowane yana tafiya da kishiyansa. Na farkon shine ba a so, na biyun shi ake so. To mutum sai yayi na farkon maimakon yayi na biyun. To nan shine wato abinda mala yake kawo mana kenan ala tafsili, abinda ba a so musulmi ya zama kenan. Na biyu, wannan number one kenan. Na biyu, mujawazatul haddi fi fada'ilil khuluqiyya, can rashin yin ɗabi'u kyawawa su ne mala ya kawo su anan. Nan kuma a wajen ɗabi'un kyawawa mutum ya wuce gona da iri, shine nan zai shine number one. Number two kai, mujawazatul haddi fil fada'ili al khuluqiyya, wuce gona da iri a ɗabi'u kyawawa ɗin. Kamar yadda muka yi bayani a baya, hushi yana da kyau iya tsaya a tsakiya a haddinsa na ɗabi'a. In ya kasa yadda ake bukata, sai ya zama mutum shi kuma ya zama baya ki, ba zai zama yi kishin addininsa ba, ba zai kishin iyalansa ba, ba zai kishi yankinsa ba, ba zai ki, sai ya zama kuma ba a samu mutum da ake bukata ba, saboda baya ya hushin da zai tunzura shi ko kuma zai zaburar da shi ya yi kishin abin da ya kamata ya kishi. To kuma iya wuce gona da iri, to nan kuma sai kai ga zagi, sai kai ga duka, sai kai ga kisa, nan ma wuce gona da iri. Na tsakiya shi ake so. To haka nan ma ɗabi'u kyawawa ɗin malam zai kawo mana misali, su ma suna da iyaka, ake so mutum ya tsaya iyanan. Shi yasa ko a ciyarwa ga iyalai ma da cewa la tubazzir tabdhira innal mubadhdhirin sai kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu rabbih kafura. Saboda ciyarwa aiki ne mai kyau, amma kuma kada a yi mai almubazzaran shi. To haka Allah ya ce kada ka shimfiɗa hannayenka duka, sannan kuma kada ka yi mako. To kaga duka dai kowane yana da haddi, yana da iyaka. To na mujawazatul haddi fi fada'ili al-khuluqiyya aw al-qusur anha, ko kuma mutum ya takaitu, maimakon yayi abin da ya kamata sai ya ki, bayan zai iya yin abin da ya kamata. Kai bako, kana iya misali ka sayo ma bakon ruwan bottle water da ɗan nama kaza, sai ka sayo fiyo wata kawai ka kawo masa, aka ɗan yi tuwo ba nama ka bashi, kayi kusuri a fada'il anan. Ko kuma maimakon ka sayo kazan guda ɗaya sai ka sayo guda 10, sai aka ci sauran biyar suka kwana aka zubar, nan ma an wuce gona da iri kenan. To sai mutum yayi shine al-qusur, ko yayi kusuri ko yayi mujawazatul haddi anha. Shi wuce gona da iri anha yaj'aluha min masawi'il khuluqiyya, yakan sanya su su zama miyagun ɗabi'u. Kal ikrami mathalan, kaman girmama bako misali. Malam sai ya kawo mana fa in asrafa fi ma yanbaghi taqdimu, idan mutum yayi israfi yayi barna akan abin da ya kamata ya ba wannan bakon. Bako ɗaya ne aka kawo mai tebul cike da abinci kala ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida daban-daban. Kazan ga soyayya, ga gasasshiya, ga dafaffiya, ga pepper soup, Na kaza, ga na rago, ga na mutum ɗaya, iya kalla shi ma sai ya yi dariya, ce ni kaɗai aka kawo mu wannan? Haba, wani irin abu ne wannan? An wuce gona da iri kenan, haka ne? To kaga yana so ya ga dai ɗan kaza ga ta nan, ko da kala ɗan biyu da ga naman rago ga kaza, ce eh lallai an girmama wancan, amma da shi ma mai kuma to shi kaman jaki kenan ya cinye duk ake so koya, shi ma ba zai ji daɗi ba ya ga an masa irin wannan, shi kaɗai kuma ya zo aka ce kuma naka ne kai kaɗai, sai ce har da na gobe da na jibi kenan koya. To kaga irin wannan wani mutum wani ba zai ji daɗi a haka ba, ya ga dai tsaka-tsaki. To shine fa in asrafa fi ma yanbaghi taqdimu, don mutum ya wuce gona da iri akan abin da ya kamata ya ba bako, tajawaza bihi hadda, to ya wuce gona da iri, ya shiga masawi'ul akhlaq nan. Wa hadha madhmum, wannan abun zargi ne a shari'a. Almubazzaran shi kenan, yawwa. Wa in qassara anil haddil karam, an haddil ƙarami, idan kuma yayi takaitu daga haddi na karamci da za a ce kai mun je wajen wane ya karrama mu, ya takaita daga wannan, sara bukhlan, ya zama marowaci kuma. Kana jira a kawo maka abinci ko biyu, sai ka ga loma ɗaya irin na bitan nan ko uku aka kawo muku, aka ɗauko fiyo wata guda biyu aka aje, aka ce to gashi nan sai da safinku. Sai wannan ya kalli wannan, sai ku fara neman yaro, akwai mai shayi nan kusa kuwa? Saboda an yi takasir a wajen bako da ka kawo, kuma ya zo wurinka ne. To wannan shine sara bukhulan, ya zama rowa. Rowa kuma abun zargi ne, ya shiga masail akhlaq kenan. Qala al-Mawardi, Imam Mawardi ke faɗi a littafin sana Adabud Dunya wad Din ko Adabud Dunya wad Din: fa in kanat li mahasinil akhlaqi hududun muqaddaratun wa mawadi'un mustahaqqatun, idan har kyawawan ɗabi'u suna da iyaka da aka ƙaddara musu, suna da wuri da ya cancanta a aiwatar da su, to fa idza tajawaza biha al-haddu sara malaqan, idan mutum ya wuce gona da iri ya koma wancan da muka yi bayani kenan. Wa in adala biha an mawadi'iha sarat nifaqan, idan kuma ya karkata daga inda ya kamata yayi, to sara nifaqa, ya zama munafunci shi ma. Cewal malak, shi kuma malak zullun, kaskanci ne. Wan nifaq, shi kuma nifaqi munafunci, lu'umun, abun zargi ne. Kenan ana so mutum komi zai yi yayi tsakiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce ma khuyyira baina shay'aini illa tara aw saduhuma, ba a taba ba shi zabi akan abu ba face Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zabi na tsakiya. Shi yasa Allah ya sanya mu ummatan wasaɗan. To mu kullun dama al'adal, mafi tsakiya shi ya kamata mutum ya zaba, kada ya almubazzaran shi, kada kuma wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman madhmuman ko mazluman. To ka mutum kada ya cimfiɗa hannayensa ya bayar gaba ɗaya, kada kuma ya yi mako ya zama baya bayarwa, ya zama tsaka-tsaki. In ba in yayi haka sai ya zama abun zargi. Alqur'ani ne a Suratul Isra. Wa khulasatu dhabit manhaji, malice kai a taƙaice dai wannan ka'ida da ake magana a kanta, wa mutaba'atu manhajin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallama, shine abi manhaji na Annabi sallallahu alaihi wasallama, bila ziyadatin, ba tare da ƙari ba, wala nuqsanin, ba tare da rage ba. Fama naqasa al-Mustafa fi khuluqin, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa samun tawaya a ɗabi'a ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa Allah ya sifanta shi wa innaka ala khuluqin azim, bai saba samun tawaya a ɗabi'a ba. Bal ata bi tamami makarimil akhlaq, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiwatar da cikakkun kyawawan ɗabi'u, alal wajhi alladhi kullifa bihi min rabbihi azza wa jalla, akai yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa a matsayinsa na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo da shi yadda ya kamata, babu ragi babu ƙari. Hatta wasafahu Allah ta'ala bi atammi wasfin wa akmalihi, har Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta shi da sifan da tafi kowace cika, sifan kuma da tafi kowace sifa zama kamala gare shi sallallahu alaihi wasallam. Faqala ta'ala: wa innaka la'ala khuluqin azim, kai Annabi sallallahu alaihi wasallama kana kan ɗabi'u kyawawa. Kaga wannan sifa Malamai suke cewa shi ita ce sifa da Allah madaukakin sarki ya taɓa sifanta annabi, sifa ta kamala ta cika na ko ta kowane ɓangare, domin alkhuluq shine ya ƙunshi dukkan rayuwa gaba ɗaya na mutum, tsakanin shi da ubangijinsa, tsakanin shi da iyayensa, tsakanin shi da ‘yan uwansa, tsakanin shi da makwabta, tsakanin shi da abokan zama musulmai, tsakanin shi da abokan zama waɗanda ba musulmai ba, tsakanin shi da abokan hulɗa na kasuwanci, tsakanin shi da manya, tsakanin shi da yara, tsakanin shi da maza, tsakanin shi da mata, duka annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika wannan. Ba inda zaka kalli annabi a wannan ɓangaren ka ce bai cika wa'annan ɗabi'un ba. Shi yasa Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim, har maƙiyansa suka yi tun kafin ma ya zama annabi ake kiransa al-amin. Al amin. Shi yasa da aka yi saɓani wajen ɗaukan Hajarul Aswad da ɗora shi, suka ce to yanzu abin da za mu yi, mu sanya duk wani mutumin da zai fara zuwa shine zai zama mai hukunci a tsakaninmu. Suna nan sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana su ce radina bil amin, dama amin ne, mun yadda duk abin da ya hukunta mun yadda da shi. Shi yasa ko a jahiliya kafin wanda ba musulmai ba sukan zo wurinsa in abu ya faskare musu ya warware musu, kuma duk abin da ya aikata su yadda. To kaga kenan ya cika waɗannan ɗabi'u ta kowane ɓangare. To shi yasa Allah ya be shi da wannan sifa ɗin, wa innaka la ala khuluqin azim. Wa amara Allah ta'ala bi mutaba'ati manhajin nabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya yi umurni ga duk wani musulmi ko mumini akai ya bi wannan hanya ta annabi sallallahu alaihi wasallama. Faqala wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu, duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallama manzo ya zo muku da shi, fakhudhuhu, ku riƙe shi da hannu bibbiyu. Wa ma nahakum anhu, abin da ya hane ku, fantahu, ku hanu. Fattaqullah ko wattaqullah, ku ji tsoron Allah, ku sani inna Allah shadidul iqab. Kenan aka saba ma abin da annabi ya zo da shi, aka kiriko da shi, ko aka ƙi hannuwa da abin da annabi ya hana, to ku sani inna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne. Wa qala sallallahu alaihi wasallama fi wujubi ittiba'i manhajihi, annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya ma mu'minai akan wajibcin su bi hanyar da ya bi wajen aiwatar da rayuwansu gaba ɗaya, su bi manhajinsa. Ga hadisin nan wanda Imam Bukhari da Muslim suka yi ittifaki a kansa, yake faɗi man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda yi wani aiki wanda ba addini ba, shine ma'anar laisa alaihi amruna, bi ma'ana wanda baya cikin addinin nan namu, to fa huwa raddun. Duk wanda ya aiki da ba annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a yi shi ba, sahabbai ba su yi ba, to fa huwa raddun. Kaga nan aiki ake magana, ba kirkira ba. Mutum ya samu an kirkiri aiki ya zo ya zauna yana ta yi, shi ma raddun, ba za a karɓi wannan aiki ba. To sai ga kirkira nan, wa qala sallallahu alaihi wasallam man ahdatha fi amrina hadha. Wannan shine asalin hadisi wanda aka yi ittifaqi, lafazin ƙarshe muttafaqun alaihi bainal Bukhari wa Muslim. Wa lafazi da sama wa fi lafzin li Imam Muslim kenan, shi Imam Muslim ya kawo man amila, amma muttafaqun alaihi man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiri wani aiki wanda baya cikin addinin mu wannan, to fa huwa raddun, ba a so, Allah ba ɗauki sarki ba zai ba shi lada a kansa ba. Malamai suka ce ina kana so ka auna ayyuka na zahiri na mutane, to ka ɗauko wannan hadisin ka ɗora a wannan aiki. Na'am, muttafaqun alaihi ne. Aisha ce radiyallahu anha, hadisin Aisha. Eh na'am, ita ta rawaito hadisin. Eh na'am. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, shine lafazin hadisi wanda muttafaqun alaihi. A riwaya sai wa fi lafzin li Muslimin man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. An gane wannan ya kawo da amal domin ya zama ya game dukkan komai tukuna, zai sai kawo ihda, domin ba kowa ke iya ma kirkirar wata bid'a ba. To amma aiki da ita kan ka same ta an kirkira shine kowa zai iya yi, shi yasa sai fara kawo shi a farko. Amma hadisin asali ihdath ne, kirkira shine asalin hadisi. To sai mu gane kuma kenan mutum ba wai shi don kawai ba sai ka kai ka kirkira ba shine za a maida. A'a, ko ka samu abu an kirkire shi ka zo ka fada kai ma kana yin shi ma fa huwa raddun. To malamai sun ce wannan hadisi ne wanda yake ma'auni ne na al'amalu zahira. Duk aikin da za ka yi to sai ka auna annabi ya yi wannan aikin, sai ka ɗauko wannan hadisin man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. In kaga annabi bai yi ba, Komai kake gani wannan aikin kai wurinka yana da girma, to ka ƙyale wannan aikin, fa huwa raddun. Na ɓoye kuma sai ka ɗauko innamal a'malu bin niyyat, shi kuma shine ma'auni na ayyukan zuci. Su kuma arkanul islam, wannan shine ma'auninsa, wannan hadisi. Arkanul iman, wancan su ne ma'auninsa. Man innamal a'malu bin niyyati kenan shi ma. To kowane hadisi, wannan hadisi ne wanda za a iya rubutu mai girma, littattafai da yawa a kansa. To kaga mun gane wannan babit kenan a kan ɗabi'u kyawawa. Shari'a ake komawa, ita ce take bayyana kyawawan ɗabi'u, ita ce take bayanin munanan ɗabi'u, ba wai urfi na mutane ba, ba al'ada ba, ba wani abu daban ba, tunani ko wayo ko wani ilimi da wani zo ji zai zo ya gaya mana a'a kaza da kyau, kaza ba kyau. Duk abin da za mu koma, sai mu koma alƙur'ani, sai mu ga me alƙur'ani ce ba kyau, me alƙur'ani ke yana da kyau. Abin da yake da kyau sai a aiwatar, abin da bai da kyau sai a nisanta. Shine wa ma atakum rasulu kenan fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Thaniyan ad-dabit al-akhlaqi, sai abin da ya shafi al-akhlaqi kenan. Fa hatta yahdha al-amalu al-muwafiq fi zahirihi limanhaj al-mustafa sallallahu alaihi wasallam bil qabuli wa yabta'id an da'irati masail al-akhlaq, فلا بد أن يكون الباعث إليه الطاعة لله تعالى بإخلاص النية له. Kaga wannan shine ɗayan kenan hadisi, shine al-akhlaqi di kenan. Wancan kuma al-manhaji. Me ma'anar manhaji? Me yasa za ka yi wannan aiki, ko ta ya za ka yi wannan aiki? Ta yadda annabi ce a yi shi. Nan kuma me yasa za ka yi shi? Shine al-akhlaqi din, shine kuma don neman yardan Allah. Shikenan, biyu sun fito a nan gaba ɗaya. Wannan yana bayani a hadisin innamal a'malu binniyati, wannan kuma yana bayani a hadisi man ahdatha fi amrina ma laysa minhu fa huwa raddun. To idan mutum yana so aikinsa ya zama ya dace da zahirinsa da manhaji na annabi kuma a karɓa, wa yabta'i da kuma mutum ya nisanta an da'irati masail akhlaqi, daga wato zaman wannan aiki ya zama cikin miyagun ɗabi'u, to fala budda an yakuna al-ba'ithu ilaihi at-ta'atu lillahi ta'ala. Babu makawa ya zama wannan aikin gaskiyan da mutum zai yi, ko amanan da mutum zai yi, ko girmama baƙon da zai yi, ya zama at-ta'atu lillahi, domin Allah ya ce a girmama baƙo. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Ko akwai ad-dhaif, akwai al-jar. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ya zama ya faɗi alkhairi domin Allah ya ce ai haka, ya yi shiru daga sharri domin Allah ya ce ai shiru. Wancan ya yi umarni da abin da yake mai kyau, ko kuma ya yi gaskiya, ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam a wajensa. Nan kuma ya yi ta don Allah, to sai ya samu wannan abin da yake buƙata kenan. Bi ikhlasin niyyati lahu, domin ya yi tsarkake niyyansa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki subhanahu wa ta'ala. Wa laysa li asbabin fasida, ba don wasu wato dalilai masu wanda ba su da kyau ba, domin wani zai yi aiki ba don Allah ba, to sai ya zama ya yi aikin alkhairi ko ya yi aiki na akhlaq alfadila, amma kuma ba don Allah ba, zai samu lada ba. Ko kuma ya yi aiki mai kyau ɗin, amma ba yadda annabi ya yi shi ba. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu da ya zo ya samu sahabbai sun yi gungu a masallaci, wani yana gaya musu sabbihu ashara, kabbiru ashara, hallilu ashara, ku yi kabbara ku ce subhanallah sau 10, ku yi kaza sau 10, su yi da'ira. Su ce me kuke yi? Su ce ai tasbihi ne muke yi, mun yi da'ira an zauna ana ta yi. Sai ce kai, ce kuna yin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba? Ce ya aba Abdurrahman, ma aradna illa alkhair, ba abin da muke nufi da wannan sai alkhairi kawai. Sai ce da yawa fakam min muridin lil khairi lam yusibhu, sai so nawa ne wanda yake nufin alkhairi ba zai same shi ba. Saboda haka wani aiki din ba wai alkhairin da ake nufin ba, ba shine abun duba ba, a'a, shi wannan aikin din yana cikin manhaji na annabi, eh, to sai a nufi alkhairi sai a yi shi sallallahu alaihi wasallam. Idan baya cikin manhaji, to ko an nufi alkhairi ba za a samu alkhairin ba. Waɗansu ne ana kiransa shurut na qabulul amal guda biyu, shine al-ikhlasu lillah, shine kuma tajridul mutaba'a. Abu guda biyu shurut qabulul amal, sharuɗa karɓan aiki. Na farko ayi don Allah, na biyu ayi yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ayi. To shikenan sai a samu muwafaka, ko da ɗan ƙaramin aiki ɗan ƙarami ne sai a samu ladansa. Kada a kalli girman aikin da ake yi ko wahalan aikin ko kuma sauƙinsa.
A domin masu yawa za ga mutane sun fi kallon girman aikin. Ya sa malamai da suka leƙa suka leƙa suka ce in wani mai Alhaji mai kuɗi ya zo wurinka daga Abuja, ce yana neman buɗi ko wani abu, ka ce masa kawai je ka yi ta karanta Ayatul Kursiyu, ka yi ta kaza, ba zai ba shi abu mai kyau ba. Sai ya kalle shi, sai ya faɗi wani abu wanda yake shi kansa ba zai iya ba. Shi to mala ya zai shi ni zan maka to sa ka zo shi yanzu sai ya ga an masa. Don da ka ce masa ka je ka yi ta iza ja alam nasharaha ga ayoyin rabbana atina fid dunya, sai ga baka bashi komai ba. Shi yana so ka bashi abu mai wahala. Na ji wata rana a waye Sanusi Khalil ce da wani mai kuɗi ya je wajen wani wai na neman masa abun nan. Sai ce to za a je kasuwa ne a sayo bunsuru. In ya ce bunsurun kuma goya shi zai yi a baya da zane, amma da sharɗi kada bunsurun ya yi kuka. In dai ya yi kuka to duk abin da za a yi da shi ba zai taɓa yiwuwa ba. Ce to malawa zai ce ai mu muna yi. Ce to shikenan, nawa ne za a ba? To wa'annan kaga kai wasu suna kallon girman aikin. Haka ne, shi yasa wani ma mai dubu dubu, wani aboki na ɗan kabalan nan ne, shi yana da wani aboki sun girma tare, yanzu ya zama malami ƙarfi da yaji, ba wai ƙarfi da yaji ba, ya mai da kansa malami mai addu'a. To in mutum ya zo, gwamnoni daga kudu suna zuwa, shi wai komi nashi dubu dubu ne, yana da almajirai 1000 a gabansa. Saboda in ka zo za a siyo tasbaha mai guda 1000 so 1000. Shi bai son kuɗinka, saka zai ce maka ba fa kuɗinka yake buƙata ba, aiki kake so a maka? Eh, to akwai yara na tara wanda ba su balaga ba, su 1000. Wannan za ka siyo tasbaha mai 1000 so 1000, a ba su su yi ta maka karatu so dubu dubu so kwana kaza. Saboda haka abincinsu na kwana 7 da za su yi wannan karatun kawai ake buƙata. To kaga da mutum ya ji wannan zai gyara zama, ya san za a kashe kuɗi. To kaga aikin mutanen mu suna son irin wannan wahalan. To shi yasa sai su malamai suka gane in ka yi kawai a ce a yi addu'a ko zan maka addu'a a sujjada, sai ka baka masa komai ba, buƙata ba za ta biya ba, sai ka bashi wahala. Allah maɗauki sarki ya taimake mu. To kaga duka wannan nisantan manhaji na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ikhlasi, sai a kirkira masu wani abubuwa. To mutum yana so ya haka, dole sai yayi wannan. To sai ya zama ba walaysa li asbabin fasida, ba wai don wasu miyagun ɗabi'u da dalilai ba, tudkhilu ha fi masawi'il akhlaq, wanda za su ci a cikin wato miyagun ɗabi'u. Li'anna al-mar'a qad ya'malu al-amala, domin mutum zai aikata aiki min fada'ilil khuluqiyya, daga ɗabi'u kyawa, bi ma'ana zai aikata aikin da yake da'a ne ga Allah, biyayya ne, aiki ne da Allah yake so, walakin sai dai ya aikata wannan aikin li yuqala fulanun mujahidun, wani mai jihadi ne. Ya faru a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani sahabi da yake ta kutsawa cikin yaƙi, ya sari wannan, ya sari wannan, sai wasu sahabbai suka ce tuba li fulan, kai aljanna ya yi daɗi ga wani, gashi nan yake ta yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa huwa fin nari, ɗan wuta ne. Sabi abun ya ci garan sai dinga monitoring ɗinsa a wannan yaƙi har ya kai da inda aka ji masa ciwo, da ƙarshe da ya gaba zai iya, ya kashe kansa da kansa. Ashe sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya gaya ma Annabi ga abin da shi na gaya maka dama, ba don Allah yake yi ba, don a ce jarumi ne. To kaga li yuqala mujahid kenan. Wa fulanun alimun, ko wani kuma ya zama malami domin a ce masa malami. Wa fulanun muhsinun, ko kuma ita kyautatawa don a ce mai kyautatawa mutane ne. Fa yufsidu hadha al-amal, daga nan sai wannan tunanin nasa ko wannan niyyansa sai ya bata masa aiki. Wa yu'tabaru min masawi'il akhlaq, wannan daga nan sai ya zama ya koma miyagun ɗabi'u. Wato sai wannan niyyansa sai ta ɓata aikin, sai ake koma cikin saboda nufinsa sai mai da aikin cikin miyagun ayyuka da ba su da kyau da ba za a ba da lada a kansu ba. Qala sallallahu alaihi wasallam, mala sai kawo mana hadisi mai tsawon da Imam Muslim ya ruwaito, da ce awwalun nasi yuqda yawm alqiyamati alaihi rajulun istashhada fa utiya bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha. Mala ya ce mutum farko da za a yi masa hukunci a ranar alkiyama shine mutumin da ya yi shahada a fagen fama a yaƙi, sai aka sanar da shi ni'iman da aka bashi na jarumtaka, ce kai jarumi ne, ka yi yaƙi, ka kashe wani, ka kutsa wuri kaza, sai ya san eh haka yayi haka ɗin.
Qala, sai ake tambayansa, fama amilta fiha? To wannan jarumtan da aka baka, me kai aiki da ita, da me kai da wannan jarumtan naka? Qala qataltu fika hatta istashhadtu, na yi ta yaƙi don ɗaukaka kalmanka ya Allah har na yi shahada. Qala kadhabt, sallace kai ƙarya, ba haka ba ne. Walakin naka qatalta li an yuqala jari'un faqad qila, kai ne don an ce kai jarumi ne, kuma faqad qila an faɗa, shikenan ya cinye ladan daga wannan kalman da yake nema. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fin nari. Sai Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah sai umurni sai a kama shi ta fuskansa, sai a jefa shi a cikin wuta. Allah ya tsare mu. Wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara'a al-qur'ana fa utiya bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arafaha. Da wanda yayi ilimi ya koyar da wannan ilimin, sa'an nan ya karanta alƙur'ani, sai a zo masa a ce masa kai Allah ya baka ilimi, ya baka ƙur'ani. Fa'arafa, ya gane wannan ni'ima, ce eh lalle ce ta fama amilta fiha, me kai aiki da ilimin da aka baka da ƙur'ani da aka baka? Qala ta'allamtu al-ilma wa 'allamtuhu wa qara'atu fika al-qur'an, na karanta, na yi nemi ilimi kuma na koyar da wannan ilimin, gashi kuma na karanta alƙur'ani. Sai Allah madaukakin sarki qala kadhabt, shi ma sai kai ƙarya, kadhabta, walakinnaka ta'allamta al-ilma li yuqala alimun, kai ne domin a ce maka malami, wa qara'ta al-qur'an li yuqala huwa qari'un, kai karanta qur'ani domin a ce makaranci, wa faqad qila, kuma an fada. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nar, shi ma sai masa irin na ɗayan ta fuska a jefa shi a wuta. Allah ya tsare mu. Wa rajulun, da na ukunsu, wanda yake wassa Allahu alaihi, Allah ya yalwata masa, ya bashi dukiya mai yawa, wa atahu min asnafil mali kullihi, duk wata nau'i na dukiya Allah ya bashi, duk abin da ake nema ya samu. Fa utiya bihi fa'arrafahu ni'amahu fa'arafa, sai ce to kai Allah ya baka dukiya, ya baka kaza. Qala fama amilta biha fiha, me kai aiki da dukiyar da Allah ya baka? Qala ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fihi illa anfaqtu fiha laka, ce babu wata hanya da kake so a ciyar ta watan hanya ya Allah ban barta ba illa na sa kobona a ciki. In shi zai gaya ma Allah kenan. Qala, sai Allah ce kadhabt, kayi ƙarya, walakinnaka fa'alta liqala huwa jawadun, kayi ne don a ce mai kyauta. Faqad qila thumma umira bihi, shi ma fasuiba ala wajhi thumma ulqiya fin nari. Kaga wa'annan duka ayyuka ne, ɗabi'u ne kyawawa, da kyauta da shaja'a na jihadi da kuma malanta da karanta alqur'ani, duka akhlaq ne alfadila, su ne manya ma a cikinsu. In mutum Allah ya haɗa masa wa'annan, ai ya bashi komai, ko ɗaya aka bashi an gama masa kenan. Wanda aka ba dukiya an gama masa komai, kuma aka samu yana ciyarwa ta yadda Allah yake so, ko kuma ya zama jarumi ana yaƙi yana ɗauka kalman Allah, ko ya zama malami yana karantar da al'umma, yana karanta alƙur'ani, to an ba to amma niyan ba ta da kyau, bai zama innamal a'malu, don zama innamal a'malu kai bin niyyati, to ya kauce wannan hanyar. Shi yana yi ne li yuqala, kama wanda faman kana hijratuhu li dunya yusibuha aw imra'atin yankiwa, so aka ce fa hijratuhu ila ma hajarto, shi ma li yuqala faqad qila, magana ya kare. Allah madauki sarki ya datar da mu. To fala budda min al mutaba'ati, babu makawa idan zaka yi aiki to ka bi li manhajil Mustafa sallallahu alaihi wasallam min ikhlasin niyya, domin tsarkake niyya, li qawlihi alaihi salatu wassalam innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kaga hadisin da shi aka kulle wancan, kuma da ɗaya hadisin man ahdatha fi amrina hadha. To kowane shine wato mizani na aikin ɓoye, wannan innamal a'malu. Mizani na aikin zahiri shine wancan man ahadatha fi amrina hadha. Allah baraukin sarki ya datar da mu insha Allah. A sati mai zuwa, yanzu abin da ya rage sai mu ji wayannan miyagun ɗabi'u. Daga cikinsu akwai al-lafziyya wanda ta baki suke fitowa, akwai as-sam'iyya al-basariyya, akwai ta ido da kuma ta kunne, akwai al-amaliyya fi'iliya, akwai na aiki, akwai kuma al-qalbiyya na zuci. To sai a za ana farawa da lafziya domin su suka fi yawa. Ƙarya misali, zagi, La'anta su suka fi yawa. Aka wani kafin yayi na wani yayi na baki kusan so 10. To da su malam zai fara da giba, domin shine kamar yadda Malam Abdullahi ya karanta mana fawakihul majalis, wani malami ya kira shi wato a mai sunansa apple ɗin wuraren zama, saboda za ba da ƙirka ji an zauna ba ambaci wani majalisi, yawwa, apple ɗin majalisi. To sai mara ya fara mana da shi, me ya yake a addini, muninsa, sakamakonsa, me ke jawo shi, ya za a yi mutum ya daina giba. Akwai hanyoyi ya ba da ilaj, waraka. Saboda haka in muka bi shi, insha Allah za mu san yadda me yake jawo giba da yadda za mu iya wato kuɓuta daga wannan wato aibi na giba din. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.